Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin Matar Shige kashi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina ya ɓaci, na marasa abin cewa, kawai na tsaya ina kallon sa. Za ki wuce ko kuwa? Ya daka min tsawa. Cikin takaici na ce, shikenan, amma wallahi ka koma ga Allah, don wannan in dai ba shanye ta yi ba, to Allah ne jarabce ka. Ban gama magana ba, ya bar ɗakin na bayansa. Na shiga kicin ɗin, shi kuma ya koma ɗakin. Ina dab da kammalawa ya shigo ya kalle ni ya ce, idan kin gama ki kai mata ɗaki na, ya fice. Ko kallonsa ban yi ba, ina gama na je na ajiye musu a falo. Na haɗa shayi na koma ɗaki na. Da rana ma ina kwance min waya, wai na tabbatar na bawa Junaina abinci. Haka na yi girki na je na ajiye a dani na koma ɗaki. Da daddare kuwa ban dafa komai ba. Ko da ya dawo faɗa sosai ya rufe ni da shi na rashin yin girkin. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Wai ina nufin ta zarce za ta ji? Bakin ciki duk ya ishe ni, na fara hawaye. Ina zaune a falo suka fito cikin shirinsu na fita. Har sun kai ƙofa ya juyo ya ce, abinci za mu je mu ci, ke kuma idan kin so sai ki kwana da yunwa. Ko kwana a can ma. Na faɗa a zuciyata sannan na shige ɗaki na kwanta. To fa tun daga rana haka nake yin girki nan su uku a rana. Gyaran gidan duk ni nake yi har tsawon sati ɗaya. Ni ina jin ma Junaina ko buɗe kicin ɗinta ba taɓa yi ba. Ban taɓa ganin ta share falo ba. Ɗakinta kuwa ko leƙa ban taɓa yi ba, bari na san tana gyarawa ko a'a. Ko kaɗan bana shiga harkarta, bari ta ce na yi mata. Majnun ɗinta ya sauke kwandon hauka a kaina. Yau da ya cika sati ɗayansa kamar yadda ake yi wa budurwa kafin a zo a raba kwana. Bai zauna ya faɗa mana yadda kwanan zai kasance ba, ni da ina yin sallar isha'i. Na fesa wanka na yi shirin bacci na fito don shiga ɗakinsa. A falon da su suna kallon TV. Kallo ɗaya na yi musu na shige ɗakinsa na yi kwanciya ta. Junaina baki sake ta bi Zinatu da kallo har ta shige. Sannan ta kalli Salim ta ce, me wannan kazar za ta yi a ɗakinka? A ai yau kwananta ne ko? Ya faɗa cikin fargaba. Dai masa wani kallo kafin ta ce, eh na san yau kwananta ne, amma ina wannan tsohon alƙawarin namu? Cikin rashin fahimta ya ce, alƙawari na me? Sai ta zawo ido ta ce, au, ka manta kenan. Ya muka yi da kai akan zaman ku da ita? Ba cewa ne kaka kuskura kasance da ita ba Salim? Ya yi shiru na 'yan sakanni sannan ya ce, to ta ce miki na taɓa yi ne? Ga shi na gani da idona, ta saba kwana a ɗakinka? Ta yi magana tana hararsa. Ya ce, bacci a ɗakina kuma ai ba wani abu ba ne. Ina tabbatar miki ban karya alƙawarinmu ba, kuma ba zan karya ba har sai ranar kika janye insha Allah. Ranar da ta bar gidan kenan. Ta faɗa tana tashi ta yi hanyar ɗakinta. Ina kuma zuwa? Bacci nake ji, ka je ka taya ta baccin ko? Yana shigowa na tashi zaune, ya zauna a bakin gadon ba tare da ya kalle ni ba. Na sake kaina na ce, za mu yi magana. Ina jinki, ya faɗa bai kalle ni ba. Na ce, a gaskiya na gaji da yi wa matarka bauta, dan ba zamanta nake yi ba. Daga yau ba zan sake yi mata girki ba wallahi. Ko dai ta girka ko kuma kai ka girka mata. A ce tunda ta zo gidan nan ko share falo ba ta taɓa yi ba, saboda ita ce matar gida ni kuma ba ta ko me. Tun kafin a ce ko ina zaka fara gwada min rashin adalci? To gyaran gidan da na ɗauke shi duka, amma maganar girki wallahi ba zan ƙara girka wata ƙatuwa abinci ba. Dan na kai baka da kara kuma baka san zuru ba. Idan kuma ba haka ba zan kai ƙararka gidanku. Sai a zauna ka faɗi dalilinka na zaɓe na a matsayin 'yar aikin matarka. Ya ɗaga min hannu ya ce, ke ya isa ka da Allah. Na yi shiru na kwanta ina ƙarfafa zuciyata akan ba zan sake yi wa Junaina girki ba. Ya jima a zaune har na fara tunanin ko ba ƙalau yake ba. Sannan kashe gulab ya zo ya kwanta ya juya min baya. Na taɓe baki don damuna san za a yi haka. Ni kan gaba ma ta kai ni don wallahi tunanin yadda zan da wata kawai nake, watan ma Junaina wacce nake zargin ba a rasa biye-biyen maza ba. Babban tashin hankali ma kar mu je ko tana da wata cutar ta zo ta goga mana alaƙaƙai. To yanzu ko infection ta shafa mana ai ta cuce ni. Da wannan tunane-tunane bacci ya ɗauke ni. Washe gari da safe sai da na tambaye shi abin da zai ci. Ya faɗa min na yi mana abin kari iya cike mu. Mun kammala ya shiga wanka, ni kuma ina gyara ɗakinsa. Sai gata tana kwankwasa ƙofa. Na je na buɗe na kalle ta na ce, lafiya? Ta yi min wani mugun kallo ta ce, ban sani ba, ina abinci na? Na ce sai ki bari idan ya fita ki tambaye shi. Kafin ta yi magana na mai da ƙofar na rufe na ci gaba da goge-goge na. Tare muka fito daga ɗakin. Tana zaune a falo ta cika saura kaɗan ta fashe. Ta taso da sauri ta ce, Salim, yau mai hana wannan yarinyar yi min girki? Ya ce, ki yi haƙuri don Allah, bari na yi miki oda. Kafin a jima a san yadda za a yi ko 'yar aiki sai a nemo miki ko?
Na kalle ta na ɗaga mata gira na shige ɗaki na ina jin farin ciki sosai. Ni sai na fara zargin kaina ma da rashin mutuncin da yake min daman ƙyale shi kawai nake yi ashe. To gashi yanzu da na yi masa butsu akan girkin ya yadda. Ai kuwa ta hakan zan ƙwato kaina ‘yanci daga wulaƙancin ta. Ban sai da sa ƙare ba, washe gari kawai sai ganin wata mata na ta zo wayar aikin Junaina ce. Amma ba kwana za ta na yi ba, kullum ta zo za ta wuni da yamma ta tafi. Ni kan ban san aka ba, ido ne nawa. Don aikin gidana bai min wahala ba bari na ji haushi don an kawo kishiya ta 'yar aiki. Kwana biyu ya raba mana duk da dai ni nawa kwanan je kana yi ka ne. Don ko tun da ya auren nan har yau bai sake gashi wata ɗaya kenan. Tun bana ɗaukar abin a wata matsala har na zo na fara damuwa. Amma ko kaɗan ban nuna masa ba, haka gabana kawai nake yi. Na jingina iskancinsa a gefe ina ta renon ciki na na wata 4 wanda motsinsa yake saka ni nishaɗi. Ina so na fara zuwa wurin awo amma na rasa ta yadda zan yi. In dai ba ƙarya zan yi masa ba, na je asibitin to me zan ce masa? Yau a ɗakin Junaina yake yana shiga da ita tana waya. Sai masifa take kamar za ta kai duka ta cikin wayar. Ya nemi waje ya zauna ya zuba tagumi na kallon ta da mamaki. Dan a yadda ya je yana yin wayar ya gane da namiji take yi. Tana gama ya tashi ya je rungume ta ta baya ce, "Ba ki ga shigowa ta ba ne?" Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na ganka. To waye ya taɓa min ke?" Ta zami ta zauna kafin ta ce, "Ni da wani yaro na ne, wani mai jire min shagon nawa. Gaba ɗaya fa na kasa gane inda kasuwanci na ya dosa. Da haka da na yanke gara kawai na koma kan sana'ata gaskiya." Salim ya ji wata faɗuwar gaba da sauri ya ce, "Ban gane ba, kina nufin kina matsayin matata zaki ce zaki ci gaba da zuwa titi kina zama a shago?" Ta kankance ido tana yi masa wani kallo ta ce, "To ko hana ni zaka yi?" Ya ce, "A'a, amma ya gani na kamar bai dace ba ko?" Au, tambaya ta ma kake yi? To ya dace, kuma wallahi tun gobe zan fara fita shagona. Dama zaman gidan duk ya ishe ni. Kai inda na san ma haka zaman wuri ɗaya yake da takaici, Allah ba zan yarda da auren nan ba. Ta ƙara shi magana tana shiga ban ɗaki. Salim ya bayanta da kallon sa ne ya dafe kansa yana jin kunci a zuciyarsa. Amma kuma ba zai iya yi mata musu ba. Washe gari Junaina ta fara fita shagonta. Idan ta fita tun safe sai magriba take dawowa. Abin takaici ma irin shigar da take idan za ta fita. San babu tsari, don wallahi tsabo wani zai tare ta ya ce yana son ta. Kuma sati ɗaya da fara fitan, Salim ya ƙara ɗaure mata ta hanyar siya mata daliliyar mota mai numfashi. A gabana ya miƙa mata makullin, ta daka tsalle ta rungume shi. Ni wallahi san mota ma ba ta cikin ra'ayina. To ina ruwana da ita? Tunda ni kam zaman aure na saka a gaba ba yawan titi ba. Yadda suka tsaya a gabana kawai ya ɓata min rai, zuciya ta shiga ƙuna, na tashi da sauri na bar falon. Ina jin yadda ɗan ciki na yake wani juyi. Tunda ta fara fita Salim ya daina cin abincin mai aikinta, sai dai ya ce na yi girki da shi. Ko ba ranar kwana na bace, ita kanta mai aikin ɗakinta kawai take gyara da sharar tsakar gida. Sai yamma take wa Junaina girki, idan ta dawo Salim sai ya ce mata ya ci kafin ta zo. Ba taɓa zaton nawa yake ci ba kullum. Haka abin ya yi ta tafiya har wata ɗaya. Lokacin ciki na watan sa 5 kuma sai yanzu ne ya fara fitowa. Don kuwa riga ma ya daina saka wacce ta matse ni. Don wasu riguna na duk sai da na bayar aka ƙara min faɗin su. A yanzu kuwa har addu'a ma nake yi kan Salim ya ce, don kuwa dole ya gane akwai ciki a jikina. Gashi ina ta so na fara zuwa awo amma na rasa yadda zan yi. Baby ma ta yi ta fama da ni kan zuwa awon da na gaji sai na ce mata na fara zuwa. Sannan ta sama min lafiya. Wata ranar da ba zan taɓa manta da ita ba, bayan sallar azahar ina zaune a falo ina ɗan danne danne a wayana. Junaina kuma ta tafi wurin sana'arta. Salim ya shigo gidan kamar an jefo shi. Ina kallon sa na gane baya cikin nutsuwarsa. Na tashi ina sake nazartar sa nace sanda zuwa. Yauwa tana nan kuwa? Yayi magana ina kallon ɗakin Junaina. Nace ba ta nan, kana lafiya kuwa? Yayi hanyar ɗakin sa ya ce ki biyo ni. Da mamaki na bayan sa ina sake noƙe cikina kafin na shiga har ya shiga wanka. Na nemi wuri na zauna a bakin gado ina jin fargaba. Yana fitowa kai tsaye yau inda nake. Sosai tsoro da mamaki ya kama ni. Mamakin abin da ya kawo su wurina yau bayan shafe watanni 2 bai zo ba, da kuma tsoron kar ya gano cikin jikina. Babu yadda na iya haka na saki jiki. Sosai na sha wahala. Ya fito daga wanka, ga mamaki na sai na ga min wani matsiyacin kallo ya ce, fice min daga ɗaki. Abin ya bani mamaki, na tsaya ina kallon yadda idanuwansa suka yi ja. Duk da dai dama haka ya dawo gidan a birkice. Na mayar ce fuska na ce, na fice kuma? A tsawace ce, eh fice min kuma kar na sake ganin ki a ɗaki na. Na ce au abin ma har ya kai nan? Kuma ka saka min da wannan lallai. Wata zaburwa da yi ne ta sa ni yin shiru ba tare da na ƙarasa ba. Bai wata wata ba ya fesa min wani zazzafan mari yana huce ce, ke ni ke faɗa magana? Tsawon da ya rufe ni shi ya rage min jin daɗin marin. Na ja da ba ina kallon sa a tsorace na ce, kana lafiya kuwa? Wai ma ka ci kika mai da ni ko me? Yayi magana cikin hargagi sannan ya kaina. Ai ku a guje na fice daga ɗakin, ya rufa min baya shi ma a guje.
Allah ya taimake ni ina shiga ɗakina na murɗaki na dafe cikina da yake juyi. Saboda gudun da na yi, na shiga sauke numfashi. Kafin na fashe da kuka sosai. Wannan wani irin abu ne haka kamar a mafarki. Na shiga wanka ina yi ina hawaye. Na gama na fito na yi sallar la'asar da ake ta kiraye kirayenta. Ina kuka ina addu'ar Allah ya shirye mijina. Ya dawo da shi kan hanya ya sita tunaninsa tun kafin lokaci ya ƙure masa. Rayuwarsa ta gyaru tun kafin ya gama yi wa kansa lahani na zahiri. Tsoro bai bani na sake fitowa har wajen 11 na dare. Da yunwa ta fara addaba ta. Ina ɗari-ɗari na fito na leƙa falon. Na saki ajiyar zuciya ganin babu kowa. Na shiga kicin a gurguje na dafa indomi na haɗa shayi na fita. Ina ci ina hawaye don gaskiya na tsawata sosai da idanun Salim na ɗazu. Bacci na kaɗan ne a ranar, duk tunani ya fi yawa. Washe gari da safe ina kicin ina dafa ruwan zafi ya shigo. Na yi saurin kashe gas ina ƙoƙarin juya ruwan na ce ina kwana. Jin ya yi shiru ne yasa na ɗago na kalle shi. Riƙe da gugu na gan shi fuskar nan mutum kamar bai taɓa dariya ba. Yana min kallon da ya fi kama da na ƙyama. Na yi saurin kau da kaina na haɗa shayi na raɓe shi a tsorace na bar kicin ɗin. Da rana ma ban yi gigin yi masa tayin abinci ba. Don wallahi wani tsoronsa ne kama ni tun daga jiya. Ina ɗaki na yana ƙwalla min kira na tashi da sauri na fito cikin fargaba. Zaune na tadda su yana ta busa hayaƙi ita kuma tana danne danne a waya. Gani na faɗa bayan na tsaya a nesa da shi. Sai kuwa Junaina ta ɗago tana min kallon ƙorilla sannan ta kalle shi ta ce, Salim, wa baka lura da yadda yarinyar take ƙiba ba? Sai ya kalle ni ya kalle ta ya ce, to duk ƙibar ta dai ai babu wani abu da za ta faɗa miki. Kin ga kuwa me zai dame ki? Ta yi masa wata kafa harara ta ce, dalilin ƙibar tata nake son ji. Salim, anya kuwa baka fuɗe yarinyar nan ba kuwa? Kana kallon ya fara inda inda yana faɗin. Amma Junaina ai dai kin san ban taka umarninki ba. Bai ƙarasa ba na katse shi don kuwa ba zan iya jurar ganin wannan kayan takaicin ba. Na kalle ta na ce, kalle da kyau. Ido ba mudu ba ai ya san kima. Ke yanzu na yi miki kama da wacce ba ta samun kulawar miji? Yanzu zargi kike yi za ki tabbatar nan ba da jimawa ba. Na juya kuwa. Babu zato Salim ya tashi kamar an hankaɗo shi ya wanke da mari a fusace. Yana huci yana shirin ƙara mata daka masa tsawa ta ce, ya isa kai ma na fara zargin ka. Zan yi bincike. Ya koma ya zauna yana hararata. Ita kuwa ta kalle ta ce, je ki yi min girki. Girki kuma? Na tambaye ta da mamaki har yanzu hannuna yana kan kunci na dafa marin da ya min. Ta ce, eh girki ko ba zan samu ba ne. Ta kalli Salim kamar jira yake kuwa ya ce min, eh ki shiga ki yi abin da ta saka ki. Wasu hawaye suka zubo min na shiga shawarar na yi ko kar na yi. Sai da zuciyata ta ingiza ni na ga idan na yi ma aiji ne ta ci galaba a kaina. Da haka na buga mata harara na ce, shi da kika isa da shi ya tashi ya miki. Na juya don koma ɗakina, ai kuwa ta tashi da sauri ta kwarfe ƙafata. Na faɗa kan kujera ta kan ciki na yi wata ƙara ina zaro ido. Sakamakon cin wata irin azaba. Marata ta murɗa min ciki na kuma ya dunƙule wuri ɗaya. Duniya ta dinga juya min kafin na jiyo muryarsa cikin hargagi yana faɗin. Ba za ki tashi ki yi abin da ta saka ki ba? Sai da na tabbatar na dawo cikin nutsuwa ta sannan na tashi na kalle ta. Tana tsaye tana kallona da wani mugun kallo. Na yi saurin yin ɗaki na cikin sassarfa ina ɗingitsa kafa. Don wallahi na rantse ba zan yi wani aiki ba ko da nashi ne. Ina shiga ɗaki na kulle na kwanta akan gado na saki wani marayan kuka. Ina jin sai yana buga ƙofar da hargagi amma na yi banza da shi. Sosai na tsorata da rashin jin motsin ciki na kuma ya dunƙule a wuri ɗaya. Na ci kuka sosai a wannan daren. Hakika na fara tsorata da lamarin zaman aure na. Junaina ba ta ƙaunata za ta iya yi min komai. Musamman idan ta gane da cikin jikina. Amma ya zama dole na dinga jure wasu abubuwan saboda har yanzu ƙaunar mijina tana nan daram a cikin raina. Kuma ba na fatan zuwa ranar da za ta girgiza bari har na ji na gaji da zama da shi. A yadda na ga yana son Junaina da bin umarninta kamar uwarsa. Na tabbata idan na ce zan biye mata ta hanyar rama duk abin da ta yi min, tabbas sai na rasa aure na. Ni kuma wallahi ganin nake idan na rabu da Salim kamar rayuwata ta zo ƙarshe kenan. Ina son zama da shi ko da ba zai taɓa sona ba. Na ga dole na sauko na bi umarnin Junaina don samun kaina lafiya da kuma abin da yake cikina. Wanda na fara zargin ko ya mutu saboda buguwar da ya yi ya zama dole na je asibiti don sanin halin da ɗana yake ciki. Sai dai tsoron tunkarar Salim nake yi musamman yadda jiya ya dinga bugun ƙofa ta na ki buɗewa. Na san dole ya yi fushi da ni amma hakan ba zai hana ni dauriyar tambayar sa fita ba. Ƙarfe 7 na safe na gama shirina na zuwa asibiti. Na ɗauki kuɗi a cikin wanda ya bani na gyaran jiki da aurensu. Ruwan shayi kawai na sha na nemi wuri na zauna a falo. Ina jiran fitowarsa duk da ma ranar kwana na ce. Ganin har 8 ta gota bai fito ba sai na yanke shawarar zuwa har ɗakin nasa. Na je na ƙwanƙwasa duk da dai na ga alamar ƙofa a buɗe take. Shiru bai yi magana ba hakan yasa na sake ƙwanƙwasa a karo na biyu. Na yi saurin ja da baya da ya buɗe ƙofar na sunkuyar da kai na ce ina kwana. To uwar na ce me ya kawo ki ɗaki na?
Ya tambaye ni ba tare da ya amsa gaisuwar ba. Na kalle shi, idona na cikowa da ƙwalla, na ce, "Asibiti nake son zuwa, ba ni da lafiya." Sai kuwa ya haɗe ya ce, "To don zaki je asibitin shine sai kin faɗa mun? Ni na ɗaura miki cutar da zaki na faɗa mun? Ko kuma direban kika mai da ni kina nufin na fita na kai ki?" Na girgiza musu kai da sauri alamar a'a, sannan na ce, "Dama neman izinin ka ne." A fusace ce, "To ina ruwana da fitarki da zan hana ki? Idan kin je ma ki kwana a can." Ya rufe ƙofarsa ya bar ni tsaye da mamaki. Ina hawaye. Haka na ja ƙafa na bar wurin ina share hawaye. Ina dab da fita daga falon Junaina ta fito daga ɗakinta a tsawace ta ce, "Zinatu." Na juyo na kalle ta ina daidaita fuskata don kar ta ga ina kuka. Ta ce, "Ina za ki je biki min abin kari ba?" Ba na son yi mata magana da za ta janyo min wani abu a wurin Salim. Da kawai na ja na tsaya na hare ta na ficewa ta. Ina fita titi na samu abin hawa na nufi asibiti. Kai tsaye ɓangaren awo na je na biya kuɗin komai aka buɗe min folda. Sai da aka duba ciki na aka tabbatar da lafiyarsa sannan na ji nutsuwata a zuciyata. Sannan ya dawo normal yana motsinsa kamar da. Na fito bayan an bani magani da zan dinga sha kullum da kuma shawarin irin abincin da zan dinga ci. 11:30 na fito daga asibitin duk da ina kyautata zaton duk sun fita aikinsu. Sai na yi ta jin fargaba komawa gidan don ina tsoron ko ta sanar masa na ƙi mata abin kari. Da kawai na zarce gidanmu ko zan rage wata damuwar. A can wani nauni na ji daɗin zuwa na kuwa har ma na samu labarin auren Habib da za a yi nan da sati 2. Ummi ce ta ce sai na daure na je. Na ce gaskiya ba zan je ba, ai ta nuna ni ana ga wacce zai aura da. Umma ta taɓe baki ta ce bari ma babu alamun hutu a jikinki. A ce ma a cikin yunwa kika yi, ai gara ma ki yi zaman ki. Ko kaɗan ban nuna musu ina cikin damuwa ba, bari na ba su labarin abin da yake faruwa a gidan. Na dai ce musu daga wurin awo nake. Ana sallar asar kuwa Ummi ta ce idan ba shi zai zo ɗauka ta ba na tashi na koma kafin magariba ta yi. Ƙarfe 5 kuwa a gidana ta yi min. Kamar yadda na zata gidan babu kowa har mai aikin Junaina ma da alama bata zo ba. Dan gwada ta zo na san za ta je gyaran falon. Na gyara gidan na shiga kicin na ɗaura tuwo don shi nake son ci yau. Kuma na yi cefanen tuwon a hanya. Dab da magariba na kammala na yi wanka na yi alwala. Na zauna ina tunanin rayuwata. Bayan na yi sallar zaman ɗaki na ya ishe ni sai na tashi na zubo tuwo na dawo falo na zauna ina ci ina kallo a TV. Da sallama ya shigo gidan na juya na kalle shi na amsa ina saita kaina don kar na yi wani laifin. Ya kalle ni na 'yan sakanni sannan ya ce, "Ina take? Wace?" Na tambaye shi duk da na gane. Ya sake haɗa ya ce, "Wa zan tambaye ki idan ba matata ba?" Na ce bata dawo ba. Sai ya nemi wuri ya zauna yana min kallo mai cike da gargaɗi ya ce, "Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki." Na haɗi wani yawu ina juya hannuna a cikin kwano na ce, "To, ina riga miki ne fa saboda shakkar iyayena da nake yi. Amma na ga ki raina hankalinki kullum gaba yake yi. Junaina sa'ar ki ce za ki saka ki aiki ki share ki yi tafiyar ki? Kina nufin ga ki zaune a gida za mu dinga cin abincin waje? To me amfanin ki idan ba za ki yi mana girki ba? Ba ki ga wurin sana'ar take tafiya ba ne? Ke da ke zaman banza ai dole ki ɗauki aikin komai." A gari da kai mata bayani tunda ni ta raina ni. Wataƙila za ta ji na kan. Junaina ta faɗa daga shigowarta. Na ɗago na kalle ta zuciyata na ƙuna. Da ina dama babu abin da zai hana na je na shaƙe wuyanta. Haka dai na daure na tashi don mai da sauran tuwo na ɗaki. Saboda ciki na ya cushe da baƙin ciki zai samu matsuguni ba. "Ina kuma zaki?" Ta tambaye ni. Har da motsi na a gidan kenan sai na nemi izini. Na tambaye ta ina kallon shi. Ta ce, "To ina fata dai kin ji duk abin da ya faɗa miki. Idan ni ki raina ni ba kya jin magana ta ai shi na ga ba ki raina shi ba. Shi kuma bai raina ni ba ina iya juya shi son raina." A taƙaice na ce na ji. Zan wuce ta janyo hijabi na ta ce, "Ki bi ni ko kuma ki koma gidanku." Ta ɗage min gira. Na biske na ce shi aure are ne da shi. Ta ce to rayuwar naki auren a tafin hannuna take. Idan na so ya rayu, idan na so na kashe shi ko a yau ma. Ban ce komai ba na shige kicin ɗin. Ta ɗaga murya ta ce, "Ki yi min sabon girki yanzu." To fitin daga ranar na zama 'yar aikin gidan, don kuwa duk wani aiki ne nake yin sa. Wanki ne kawai bana yi musu, shi ma don kaiwa suke yi wurin wankin sa. Ni kuwa ba ni da wannan damar ni nake wanke kayana. Yan ciki na ya shiga wata na 7, wani abu da yake bani tsoro shine yadda yake ta ƙara girma bana rabuwa da hijabi sai bacci saboda gudun wani daga cikin su ya gani. Sai mu kwana mu wuni ma bai yi duk sun ganni ba. Don kuwa kafin su tashi nake fitowa na haɗa musu abin da za su ci na kai dining. Idan sun fito aiki kuma na fita na yi gyaran gidan. Ba na taɓa zaman falo babu hijabi ko da kuwa ba sa nan saboda kucin ɓacin rana. Ni a yanzu farin ciki ma nake yi na ƙwaurace min da Salim ya yi. Don ku gargaɗi sosai ya min kar na sake shiga ɗakinsa. Ko gyara zan yi masa sai idan baya nan. Ammi ta zo gidan sau ɗaya ta kawo min wata jaka fal da kayan jarirai. Ta tambaye ni yadda muka yi da shi bayan ya zancen cikin. Na faɗa mata har yanzu bai sani ba. Ta kalle ni sosai ta ce, "Ga ciki ya fito amma ki ce bai gane ba?"
To ko dai baya kwana a ɗakin ki? Na sun koyar da kai na ce ba haka ba ne. Da ta tambayi Junaina, na faɗa mata aiki take fita kullum. Bata jima ba ta koma, tunda ni ma ba wani sabo muka yi da ita ba. Dama baby ce ƙawatawa mai goyon bayana da bani wasu shawarwari akan Junaina, kuma ba ta garin, tana gidan yayarsu. Sannan ko ta waya bana taɓa yadda ta gane ina cikin damuwa. Wata rana da ba zan taɓa manta da ita ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nake ci.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.